Assalamu alaikum yan uwanmu, barkanmu da Ramadan, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu, inda kuka sani cewa muna leƙawa kasuwanni, muna kawo muku abubuwa masu ban mamaki wanda suke amfani da technology da ma sauransu. Shin yau me muka zo muku da shi? Ka tsaya ka kalla ɗan uwa, tabbas abin abun mamaki ne. Abun da muka tafo muku da shi yan uwa, maganin sauro ne mai abun mamaki. Ku tsaya ku kalle shi, tabbas za ku ga abun mamaki, sabon yayi ne ya fito. Ku biyo mu mu je cikin bidiyon ku ga yadda ake amfani da shi, mu je zuwa.
To ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan an kunna shi, an kawo shi inda yake da ƴan ciyayi an aje shi. Ku biyo mu ku gani, mu gwada muku yadda za ku kunna shi idan kuka samu naku. Mu je zuwa.
Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan a cikin kwalin shi an fidda shi, kana gani ga na cikin ledan shi yanzu, gashi nan Allah dan wani abun share da datti, wannan da kake gani datti ne ake sharewa. Wannan kuma socket ɗin shi ne wanda zaka yi cajan shi da sauran abubuwa. Yawwa, kamar yadda kuke gani kuma wannan shine socket ɗin nashi, shi kuma abun da yake buƙata ba sai wuta mai ƙarfi ba ne. Da aka yi soka shi ko a jikin abun cajan waya kamar yadda kuke gani haka, ko kuma ma kwamfutar ka da sauran abubuwa. Kamar yadda kuka sani cewa idan aka sa shi a wuta, yana buƙatar kunna shi. Wani zai tambaya ya ce ya ake kunna shi, to ku biyo mu ku ga yadda da mu koya muku yadda ake kunna shi cikin sauƙi. Eh dan uwa, cikin sauƙi ne ake kunna shi, ku biyo mu ku gani. Idan ka sa a wuta kamar haka, to abun da yake buƙata, da ka ga ɗan madani a sama, da ka taɓa shi haka. An ka taɓa shi haka, da ka ɗan jira shi kaɗan, da ka ga ya kawo ma jan wuta. An ya kawo ma jan wuta kamar haka, sai ka sake taɓa shi da yatsanka, da ka ga kuma ya kawo ma bulun wuta kamar haka. Har ila yau sai ka sake taɓa shi da yatsanka, da ka ga ya haɗa wutan ja da kore, to ma'ana ya fara aiki kenan. To saura kuma yadda ake kashe shi. Idan ka tashi kashewa sai ka taɓa shi kamar haka yadda kake gani, to kaga ya ɗauke wutan ko, to haka ake kashe shi. To yanzu bari mu kunna muku shi, mu gwada muku yadda ake amfani da shi ɗaya bayan ɗaya ku gani don ku fahimta. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun kunna shi, na san wani zai buƙaci cewa kukan sautin shi ya yake. Kamar yadda za ku ji, za mu kawo muku kukan sautin shi ku saurara, haka sautin shi yake. Kamar yadda za ku gani a ciki, abin da yake kama sauron a ciki, za ka ga cewa yana da fanka ɗan ƙarami a cikinsa. To shi wannan fankan da yake cikinsa shi ne yake kama sauron sannan ya tara a cikinsa. Mu je zuwa ya yake kama sauron. Yanzu kana gani an kunna fankan kenan, yanzu fankan yana juyawa, yanzu yana aiki kenan. Bari mu jarraba muku kaɗan daga gani daga cikin abin da za ku gani. Kamar yadda kuke gani yanzu haka a kunne yake, bari mu aje shi mu jarraba da ko wani ɗan takarda ne ma ka gani. Kamar yadda kake kallo, mai abun ya ɗauko wani ɗan takarda haka, kana gani ya kai shi kusa da shi, to za ka ga iska yana jan takardan. Kamar yadda kake kallo, ka gani ko iska yana jan takardan a hannun mutumin kenan. Kana gani dai ko? To bari mu jarraba muku hayaƙi ku gani yadda yake jan hayaƙi. Bari ka kalla. Yanzu wannan hayaƙi ne, ka duba da aka kunna wuta a jikin takarda, ka duba yadda yake zuƙe hayaƙin, zuƙan da yake mishi ma da ƙarfi ne. Ka duba ko da an maida hayaƙin ƙasa yana zuƙewa cikin shi. Abin da ya da ban mamaki sosai. Abin da zai baka mamaki, idan ya kama sauron ba wai yana tarawa a cikin fankan ba ne, da ɗan kwandon shi inda yake tara dattin shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine kwandon nashi. Kun ga cikin yadda kwandon yake, wani ɗan keji ne, a nan yake tara duka wani datti da ya kama sauro da su wasu ƙwarika gaba ɗaya, duk a nan yake tara su. Kamar yadda kuke gani dai nan an fidda shi waje ne don a gwada aikin shi. Ka san cewa a cikin gida inda ya fi yawan sauro shine inda yake da wasu ciyayi da wasu abubuwa haka. To yanzu nan an fidda shi ne aka kunna shi aka bar shi a gindin wasu fulawowi haka. Bari ku kalla sauron da zai kama a nan wajen. Mu je zuwa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, to bari mu ɗauko shi mu gani ya kama sauro ko bai kama ba. Mu je zuwa. Kamar yadda kuke gani, da mu buɗe akwatin nashin kamar haka. Kuna gani, kun ga alamun ƙwari da wasu abubuwan da ya kama dai. To bari mu, kana gani muna, kana gani ana zazzagewa. Masha Allah, ya kama. Kana gani sauro suna faɗuwa, ya kama sauro. Hakika akwai sauro da ya kama. Masha Allah. Oh, ku duba saurayen da ya kama a cikin nan. Oh, ka duba, ka dube su da Allah. Masha Allah, ka duba irin saurayen da yake kashewa. Masha Allah, daga gani cewa ka san cewa wannan abun akwai burgewa a cikinsa, kana buƙatan ka samu naka kai ma. Bayanan da muka tattara muku kenan, mun gode da kallon wannan bidiyon namu. Ku kasance da wannan channel ɗin namu. Idan wannan shine farkon zuwan ka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe kamar haka. Ku kasance tare da mu, za mu ci gaba da leƙawa kasuwanni, muna kawo muku abubuwa na technology da sauransu kala kala insha Allah muna tare.